Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin karatun wannan littafi da muke kawo muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta, inda a yau za mu tashi a kashi na 27. Tunda ya ga kwana biyu tana yawan kwanciya, ran shi ya fara ɓaci. Ya tambaye ta ko ba ta da lafiya, ta ce lafiyar ta ƙalau. Sannan kuma ya tambaye ta ko ciki ne da ita, ta ce ba shi ba ne. Yau ɗin ma haka ta tashi, sai wani bin bango take yi tana gatsi na fuska. Yana kallon ta ya ɗauke kai saboda ta fara bashi haushi. Da kanshi ya kai ta asibiti, ya sa aka bata maganin family planning pills, kuma ta nuna masa tana sha. To yanzu tangaɗin me take yi? Abin da yake zargi ko bata sha ba, domin dama ta gaya masa bata so don ita tana son yara da yawa. Shi kuma ya gaya mata 'ya'yan da yake da su yanzu sun ishe shi. Farfesun kaza ta dafa masa da burodi, ta haɗa shayi ta ajiye masa akan dining table. Ya kusan gama cin abincin ta fito ta zauna a kujerar gefen shi, ta ɗora Ummi akan cinyarta ta ce, "Ina son zuwa asibiti, zazzaɓi nake yi kwana biyu, don yau ko makaranta ba zan iya zuwa ba." Ya ƙara ya haɗe fuska sannan ya ce, "Kin tabbata zazzaɓin ne kawai ko?" Ta fahimci me yake nufi, don haka ta ce, "Gaskiya shine ina ga malaria ce, tunda dai ina shan pills ɗina. To Allah ya sauƙe. Idan na dawo da daddare sai mu je asibitin, zan kira dokta kafin na dawo." Ta ce to. Bai tambayi abincin ranar shi ba don ya san ita ko ciwon kai ta ji ba ta yin wannan girkin, sai dai kawai ta daure ta yi na safe, shi ma shayi da burodi, kuma haka ya wuce ya tafi kasuwa. A kwance ta wuni, yaran ma mai aikinta ta bar wasu ta kulle ɗakinta, sai daga baya Zulaiha ta dawo ta karɓe su kuma ta yi musu abinci. Bayan ya dawo ya ci abincin dare ya shirya suka fice suka bar wa Zulaiha, Nawwara da Ummi. Da yake asibitin kuɗi ne kuma ya yi waya da likitan, suna zuwa suka shige. Tambayoyi likita ya yi mata, ta ba shi amsa. Bayan ya gama rubutun shi ya ɗauko takarda guda biyu na gwaji ya cike mata, ya yi waya aka turo masa mai ɗaukan jini. Nan ofishin ta zo ta ɗauki jinin, ta karɓi takardun ta fice. Likita ya dube su ya ce, "Alhaji, ku ɗan jira a waje na ga next patient kafin a kawo sakamakon na rubuta mata magani." Suka tashi suka fito. Jimawa kaɗan mai ɗaukar jini ta dawo da takardun a hannunta ta shige ofishin likita. Suka taso suka bi bayanta, tana shiga ta ajiye wa likita takardun akan tebur ta juya ta fice. Sauda da Abba suka zauna a kujerun gaban teburin. Ya ɗauki takardun ya ɗan yi nazarin sannan ya dubi Abba ya ce, "Alhaji, zazzaɓin malaria ne yake damunta, sai kuma ƙaramin ciki, ina ga ba zai wuce sati 2 ko 3 ba." Abba ya ce, "Ciki kuma?" "Eh Alhaji, ai babu matsala, yanzu zan ba ta magunguna da suka dace, insha Allah za ta ji sauƙi." To shi kenan likita. Suka ɗan yi shiru yayin da likita ya mayar da hankalin shi kan takardar da yake rubuta mata magani. Abba ne ya karya shirin ya ce, "Likita, tana shayarwa fa, babu matsala?" "Babu wata matsala Alhaji, in dai za ta daure ta dinga cin abinci mai kyau da kayan marmari. Yaron da take shayarwa shekararsa nawa?" Abba ya amsa, "Mace ce, shekarar ta 1.5, kuma saura kaɗan ma dai ta cika 2." Likita ya ce, "A ai ta girmama Hajiya, za ki iya yayanta idan dai lafiyayya ce kuma tana cin abinci." Ta ce lafiyar ta ƙalau kuma tana cin abincinta sosai. Likita ya faɗaɗa murmushinsa yana kallon Abba wanda zuwa yanzu ya gama turbuɗe fuska saboda takaici, ya ce, "Ai babu wata damuwa Alhaji, in dai ta sha magungunan nan da nan magungunan nan da na rubuta mata kuma ta samu abinci mai kyau, babu abin da zai same ta ita da yaran." Suka karɓi takardu suka yi sallama da likita, sai da ya sayi magunguna a asibitin sannan suka tafi gida. Tunda suka shiga mota babu wanda ya yi magana har suka zo gida. Yana tsayawa ta yi maza ta buɗe ƙofar motar ta fice ta bar shi. Ummi da Nawara sun yi bacci har Zulaiha ta kwantar da su a ɗakin baƙi, ita ma ta kwanta a tsakiyar su tana bacci. A haka ta shiga ta same su. Ta danna wayarta ta duba lokaci, ƙarfe 10:25. A hankali da sanda ta ja musu ƙofa ta wuce ɗakinta. Tana shiga ɗakin ta kwaɓe kayan jikinta, ta fito ta ɗauki rigar bacci za ta saka, sai kuma zauna a gefen gadon tana riƙe da rigar. A haka ya turo ƙofar ya shiga ya same ta.
Ya rufe ƙofar, ya tsaya a bayan ƙofar, ya dube ta ranshi a ɓace. Ya ce, "Kin ga abin da kika janyo ko? Na gaya miki ba na son haihuwan nan haka. Ko za ki ƙara ma ki bari a kwana biyu, amma sai da kika yi fashin shan maganin nan ko?" Da yake ranta a ɓace yake, ita ma cikin fushi ta tare shi. "Na fa gaya maka ba na fashi. Shi kenan, Allah ba zai yi yanda ya so ba sai a ce na yi fashi maganin da ko jiya ma kafin na kwanta sai da na sha. Amma dai kina ji likita ya ce in dai baki yi fashi ba, ba za ki samu ciki ba ko? To ni dai ban yi wani fashi ba, sai dai kuma idan zubar da cikin za a yi, wannan kuma kowa ma ya san kafirci ne, tunda dai yara ko nawa na haifa Allah ya ba da abin da za a ba su." Ta ba shi amsa a fusace. Tsaki kawai ya yi ya fice daga ɗakin, ya rufe mata ƙofar da ƙarfi. Ita ma ta ja tsaki ta murguɗa baki ta ce, "Aikin banza, saboda zalunci matarka ta haifi yara har shida maza, ko auro ni da ƙuruciyata da haihuwar yara biyu ma mata, duk wannan uban kuɗin da ka tara ka ce wai ba zan kuma ba, to wallahi yanzu ma na fara haihuwa, don yanda aka yi maka shida ni ma shidan zan yi ko ma bakwai, ɗan renin hankali." Ƙarar rufe ƙofar da ya yi shine ya tashi Ummi daga bacci, ta tsanyara ihu. "Umma na!" Kafin ta gama saka rigarta, Zulaiha ta ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin ɗauke da Ummi. Ta buɗe suka shiga, ta karɓi Ummin tana faɗin, "Don Allah Zulaiha ki kwana a nan, bari na bata nono ki koma da ita ku kwana a can ɗakin. Zan yi wa momin waya na ce ta rufe ƙofa." Ta ce to. Yanda ta kwana tana kukan takaici haka shi ma ya kwana bai yi bacci ba, yana ta juyi yana saƙe-saƙe. Tun tuni ya riga ya yanke in ya ƙara aure haihuwa ɗaya amaryar za ta yi, don in dai yara ne waɗannan shidan sun ishe shi daga mata. Ya ɗaga mata ƙafa ya yi kawai ta ƙara ɗaya. Ya riga ya yi mata bayani sosai kuma ya zata ta fahimce shi, duk da lokacin da yake mata bayanin ta so ta turje, amma da ya nuna mata so yake ta ɗan huta, ai ta fahimce shi. Ba wai baya son ta ba ne ko kuma yaran ne baya so, amma ya za a yi a ce mutum yana dosan shekara 60 ana haifar masa yara, yayin da binciken masana da hadisi ya nuna sittuna au saba'una ce. Ko su Ummi da Nawwara ma shi tausayinsu yake ji, don ya san su Baba Ƙarami kawai aka haifo wasu. Nan ya yi wa kanshi alƙawarin lailai daga wannan cikin ba zai sake barinta ta haihu ba. Kafin ma ta je asibitin zai yi magana da likitan tun a labor room su yi mata family planning ko kuma ma su cire mahaifar gaba ɗaya. Lokacin da ya kawo mata zancen ta yi family planning, ta yadda da zancen shi, don gaskiya reno yana matuƙar ɓata wahala. Don haka nan da nan da suka karɓo pills ta fara sha. Wata rana da ta je gida ne suna hira da ya Ummu, ta ce take ba ta labari. Nan ya Ummu ta dafa kafaɗarta ta ce, "Ke shashasha ce, amma wallahi ya ma rena miki hankali. Wato tun da matar shi da yake ƙauna ta haifa masa waɗannan samarin, ke ba sai kin haihu ba ko? To ina fatan kin san ko yanzu ya mutu duk yawan dukiyar shi abin da za ki samu da kaɗan ya ɗara tumunin takaba. Don ita da wannan yaran za su cinye komai tunda ba shi da uwa ko uba a raye." Kafin dai su rabu sai da ta zuge ta tas, don haka tun daga wannan lokacin ta daina shan pills ɗin. Ko wata 3 ba a yi ba kuwa gashi yanzu har ciki ya shiga. Addu'a ma take yi Allah ya sa 'yan biyu ne, ta yi sauri ta haife masa duk ƙwan da yake cikinta, ko yana so ko baya so. Kash, ma sauraron mu, za mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za kuma mu ɗora a cikin wannan littafi da muke kawo muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta, muke kawo muku daga Fa'ida ta Kowa. Muna fata za a ci gaba da bibiyar mu kuma a ɗaga mana ƙararrawa idan yanzu ka fara shigowa wannan tasha tamu, sai kuma a ɗaga mana hannu kuma a dinga sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki duk lokacin da muka yi sabon shiri zai zo gare ku. Kuma idan da akwai wani ƙarin bayani da ake nema, za a iya mana comment ta comment box ɗinmu da yake ƙarƙashin wannan guri.
Saboda haka a madadin ita Sakina Yazid da ta rubuta wannan littafin muke muku fatan alkhairi. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.